Assalamu alaikum mutane na, barkanku da zuwa channel ɗina. Wannan channel ɗin sabon channel ne akan YouTube, kuma sunan channel ɗinmu shine MP Skincare da kayan mata. Za mu dinga kawo muku abin da ya kamata ku sani akan man shafawa. Za mu kawo muku abin da ya kamata ku sani akan man shafawa, lokacin da ya kamata mu shafa wayansu mai, saboda yanzu mun san iri-irin mai ne a cikin kasuwa. Saboda haka mu za mu kawo muku iri man da ya kamata ku shafa da daddare, wanda ya kamata ku shafa da safe, kuma wayansu mai ɗin da ya kamata dole ne sai kun sa musu oil ɗin su kan sai aiki, kuma wanda yake sai kun haɗa da sabulun su za su aiki. Akwai wanda suke suna aiki amma suna sa wa mutum pimples, suna ba mutum abu iri-iri. Amma za mu kawo muku abin da ya kamata ku sa a ciki, in kuka sa zai muku aikin da kuke so na ƙwarai da babu damuwa. Saboda haka ku yi subscribe akan channel ɗina, kuma ku danna notification button, saboda in na kawo abu haka za ku sani da wuri, sai ku je ku kalla. Amma yau ina son na yi muku magana akan abin da ya kamata mu fara sani akan skin, akan man shafawa. Abu ɗaya ya kamata mu fara sani shine skin type. Farko abin da ya kamata mu sani kenan, skin type. Kuma skin type shine, kin ga yanzu jikinmu akwai iri-iri. Saboda haka in kika gani cewa wani lokaci ƙawarki ko kuma abokiyarki tana amfani da wata irin mai haka, in ki ga skin ɗinta yana da kyau, sai ki tambaye ki ce, "A ƙawata, wani irin mai kike amfani da shi?" In ta gaya mana, "A wallahi yanzu so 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 cream nake amfani da shi," kawai ke ma sai ki je ki siya irin mai ɗin sak a kasuwa. In kika siya kika fara shafawa, da sati ɗaya ya miki aiki. Bayan sati ɗaya sai ki ga mai ɗin ya daina aiki. Wannan matsala daga matsalan cewa saboda ba ki san skin type ɗinki ba ne ba. In kin san skin type ɗinki, in kika je kasuwa, dukkan mai ɗin da ake a kasuwa yanzu dole dole ne a cikin kwali sai mu ga an rubuta abin da suka haɗa da ya zama cream ɗin. Kuma a cikin ma mai ɗin a bayan za su rubuta. Wasu kuma in ba su rubuta, in muka duba cikin kwalin za mu gani sun sa mana wata takarda haka, ƙaramin takarda. Cikin takardar sun rubuta duk abin da suka yi cream ɗin da shi, kuma lokacin da ya kamata mu shafa su duka. Wayannan abin da suke rubuta a ciki ba wai suna waste kuɗi ba, suna yi domin mu karanta, mu duba sosai kan mu siya mai ɗin. In dai akwai abin da yake ciki wanda ba zai mana aiki ba, kuma wanda yake in mun sa jikinmu yana zai ba mu matsala, ba za mu siya ba. Kuma in dai mun duba mun karanta mun ga cewa duk abin da yake ciki zai mana aiki. Shi yasa akwai wasu mai ɗin domin abin da yake ciki da ba zai miki aiki ba, ya yi guda biyu kawai ne a ciki. Akwai abin da za ki sa, in kika sa ko ba zai bari ya baki wani irin abu ba, zai miki aiki ƙwarai wanda ya kamata ya yi miki. Shine za mu dinga kawo muku akan channel ɗina. So me kike jira? Me kike jira? Kawai ki subscribe akan channel ɗina domin jin duka wayannan abubuwan kuma da sanin duka wannan abubuwan da na faɗa mana. Amma yau zan yi magana kaɗan akan man shafawa. Kuma akan channel ɗinmu za mu dinga magana a Hausa ranar Juma'a da ranar Lahadi. So today, yau dai za mu yi magana akan skin type, wanda na fara cewa shine abin da ya kamata mu fara sani akan skin ɗinmu. Wannan skin ɗin akwai kala-kala na iri, saboda haka za ki ga kin siya mai bai miki aiki ba, kin ba wa ƙawarki yayi mata aiki. Skin type ne, matsalar skin type ne, ba wai mai ɗin baya aiki ba. Duk mai da ake dukan sai yake aiki. In ba haka ba ne ba, ba za mu samu wanda suke amfani da shi ba kuma yana musu aiki. In ma kuma kina mix ɗin cream ne, ya kamata ki san irin skin da kike da shi. In kin san irin skin ɗin da kike da shi, baki da matsala. In ma za ki gaya ma wanda take haɗa miki cream, kawai ki mata magana ki ce, "Ah malama, kar ki manta, ki san dai skin type ɗina kaza kaza ne." In ma ta riga ta haɗa cream ta ajiye miki, za ta sa abin da ya kamata ta sa. In kuma bai kamata ta sa abu ba, za ta ce ba damuwa, za ta baki. Kin gane ko? Saboda haka in kina da oily skin type, za ki ga jiki Jikinki yana wani irin mitsi kamar kin sa man da ake dafa abinci kin shafa a jikinki. Kuma muna da masu dry skin. Dry skin shine busasshen skin, kamar yadda jikinmu yake lokacin sanyi, yadda jikinmu yake yi, haka zaki gan jikin yake daga wuyanki, wani zuba ma daga fuska har zuwa ƙafa. Kuma irin masu irin skin type ɗin da muka duba, za mu gan cewa ya yi mamansu ko kuma kakansu take da irin skin ɗin haka dai. Kuma masu sensitive skin su ma in suka shafa, akwai abin da ya kamata su sa a jikinsu. In ba haka ba, za su ga burns, za su zan kamar fuskar ta yi wani irin ƙonewa, ta yi wani irin baƙi haka. Su ne masu sensitive skin. Kuma muna da masu normal skin. Masu normal skin su ba su da damuwa, amma duk da haka akwai abin da ya dace musu su ma. Kuma muna da combination skin. Combination skin shine masu iri-irin skin type, suna da oily face, fuskar su oily ne, kafan su dry, hannun su dry, amma sauran jikin normal. Su ne masu combination skin. So sati ranar Juma'a mai zuwa za mu yi magana akan ingredient da ya dace ma duka irin skin type ɗin da muke da shi, saboda in ma mun je kasuwa za mu siya mai, za mu duba, kuma za mu nuna mana yadda za mu san muna da irin wannan skin, muna da irin wannan skin. Duk duka za mu kawo muku akan channel ɗinmu. Saboda haka mai kike jira? Ku yi subscribe akan channel ɗina, an ka ku manta ku danna notification button, saboda in na kawo mana wani abu haka, da wuri da wuri za mu gani cewa a'a, MP Skincare tana da abin da ta kawo mana, sai mu je mu kalla. Kuma bancin haka, zan sa number ɗina akan description box, kuma number ɗina gashi nan, kuna iya kira, kuma kuna iya message ina akan WhatsApp in kuna da matsala, ko kuma kuna son mu haɗa muku mai, ko kuma kuna son mu gaya muku irin mai ɗin da ya kamata ku je ku shafa, ku je ku siya. Duka duka za mu dinga yi muku akan channel ɗinmu, kuma za mu ansa ku duk lokacin da kuka kira mu, ko kuma duk lokacin da kuka yi message ɗinmu. Kar ku manta ku yi subscribe akan channel ɗina. Kar ku manta ku yi subscribe akan channel ɗina, kuma ki gaya ma abokiyarki, abokiyarki ta gaya ma abokiyarta ta zo MP Skincare akan YouTube, ta zo ta kalla abu iri iri. Kuma ku yi follow ɗinmu akan Instagram ɗinmu, MP Skincare kayan mata. Na gode, Allah saka muna alheri. Bye.